Abu Salma ya yi magana akan muƙabalar da aka gudanar da Lawan Triumph da kuma gwamnatin jihar Kano. Sadiya Haruna ta siya iPhone 17. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa mun hangi wani faifan bidiyo na wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan gwagwarmayar siyasa, wato Abu Salma, ya fito a yau inda ya saki wani faifan bidiyo a shafinsa na sada zumunta, inda yake magana akan muƙabalar da aka gudanar tsakanin gwamnatin jihar Kano da kuma Malam Lawan Triumph, inda dai an hangi wani faifan bidiyo ne dai inda shi Abu Salma a kwanakin baya, ko kuma dai in ce a kwanaki dai biyu da suka gabata, inda Abu Salma ya fito yake kira ga gwamnatin jihar Kano da a bawa shi Malam Lawan Triumph dama domin ya kawo hujjojinsa. To akan haka ne dai to an samu lokaci, ko kuma dai an samu gwamnatin jihar Kano ta ji wannan kira da Abu Salma ya, to shine fa aka ba shi dama domin a zo a zauna ya kawo hujjojinsa. Amma ni a ganina bai kamata duk wanda ya taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙyale shi ba. Masu sauraron mu, ba zan addabe ku da surutu ba, ga faifan bidiyon ku gane idon ku.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Ga saƙo da za mu tura shi mu kuma tunkuɗa shi zuwa ga kunnuwan mahukunta da masu sauraro da waɗanda ake mulka da masu mulki. Wannan wa'azi ne ga mai sauraro da kuma wanda yake wa'azin. Wato, dangane da abin da gwamnati ta shirya na muƙabala ko tsiye ga Malam Lawan Triumph, wannan abun farin ciki ne, abu ne da Malam Lawan yake matuƙar so ya samu. Shi ba zai iya haɗuwa da mutanen da suke tuhumarsa ya zauna da su ba, in ba dan dalilin gwamnati ba. Kamar yadda muka ga a baya, babu yanda ba a yi ba a zauna da Abdul Jabbar ya ƙi yadda. Daga wanda zai ce bai isa zama da shi ba, sai wanda zai samar sharaɗin da ya saba sharaɗin muƙabala, sai da gwamnati ta zo ta tsiye shi sannan ya zauna. To shi kuma Malam Lawan akasin haka, kullum shi ke jiran ɗan da ya haifi a karatu ya zo su yi ido da ido ya tambaye shi hujja. Za ku ga ƙarfin sunna da ƙarfin Allah. Wannan abu ne duk ahli sunna yake jiran ran da za a zo a yi wannan. Tsiye ai an wa Annabi Musa. Ka ku ga an tsiye Abdul Jabbar yana gumi, ya dana jin AC, ya manta da fanka, yana goge gumi, yana shan ruwa da hannun hagu. Ku ɗauka wai duk wanda aka tsiye a tarihin duniya kunya zai ji. A'a, Annabi Musa an tsiye shi. Aka zo aka yi tsiye ban ƙwarya kuma ya galaba. Ba duk wanda mahukunta suka tsiye ba ne zai faɗi. Malam Lawan Triumph, ina rantsewa da Allah, ba wai in ƙarfafa mabiya ko in bai wani confidence ba, ina rantsewa da Allah 99% na abin da nake da yaƙini a zuciyata, Allah ba zai taɓa kunyatar da shi ba a gurin, Allah ba zai taɓa tozartar da shi ba, domin in gaskiya yake karewa Allah ya tozartar da shi, to kaman wannan gaskiyar aka tozarta, wallahi ba zai tozarta ba. Me yasa ce ka so 99? Me ya ci ɗayan? Wani zai ce me ya ci ɗayan? Abin da ya ci ɗayan shi abu biyu ne. Shine in na ce 100% to na yi da'awar gaibu, domin kana kan gaskiya ma Allah iya jarabtar ka da wani abu na ɗan wani lokaci. Shine kawai ci ɗayan saboda kai zama ya da'awar gaibu. Kun ji abu na ɗaya, abu na ɗaya. Abu na biyu da ya taimaka cinye ɗayan shine Malam Lawan Triumph ta iya yiwuwa abin da ake tuhumarsa yana da kuskure ɗigo ɗaya, gaskiyarsa kuma 99 ce. Idan Ubangiji ya so, in ina da kuskure 90 a 100, ina da kuskure ɗaya tak, kuskure nawa? Ɗaya tak, amma ina da gaskiya 99. Idan Ubangiji ya zo zai iya jarabta ta dan na girbi kuskure na ɗigo ɗaya. To shi kuma wannan zai zama za ka samu ɗan lokaci ne, dan Allah baya zalunci, yana hukunta mutum gwargwadon laifinsa. Kar ku ga an ɗaure wancan mujrimin tantirin ɗaurin rai da rai kan arata ya shi, ku ɗauka in an ɗaure ni ma a san zan mutu. A'a, idan ya zagi annabi, ya siffanta annabi da bunsuru, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah wadaran Abdul Jabbar. Ya siffanta annabi da iya da kawaliya, Allah wadaran Abdul Jabbar. Ya siffanta annabi sallallahu alaihi wa sallam da cewa yayi wa wata fyaɗe, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah wadaran Abdul Jabbar. Idan Abdul Jabbar zai wannan katabarar akan ma'aiki, a ɗaure shi ɗaurin rai da rai, to wanda izo ya kuskure akan ma'aiki, ka kaddara ya kuskuren, to ko da a ce an ɗaure shi, Allah ba zai hukunta shi da irin hukuncin da yawa da Jabbar ba.
Shi yasa Allah ya ce da Hamana da Fir'auna da Ƙaruna duka, Allah ya ce min qaumu Musa, suna cikin mutanen Annabi Musa. To amma da Allah ya ce kowanne mun kama shi da laifinsa, ka bibiyi ayar tartibin ta, za ga abin ta nuna maka kowa mun kama shi da laifinsa. Sai Allah ya ce me? Wannan mun dilmiyar da shi a cikin ruwa, wannan mun sa ƙasa ta yi kaza da shi, wannan mun maka kaza. Me yasa Allah ya ambaci hukuncin iri ɗaya ba, duk da kowane halakar da shi aka yi, laifin wani ya fi wani girma? Don haka mu Ahlus sunna muna kan yaƙini, wallahi wannan zaman sai ya zama dalilin da zai sa 'yan bid'a su ringa yawo da face mask, sai ya zama dalilin da zai sa wanda yake kan bata kan ƙarya ya ringa yawo da face mask. Ni abin da nake fata, zaman ya zama irin na Abdul Jabbar za a yi komai da komai. Kar ya zama masu korafin ne za su zo su yi korafin su, in an jima da yamma shi ya zo ya a'a. So nake a haɗa mutsiya ta ya tsiye su, so nake a haɗa su gu guda, ku ga yanda zaki ike tarwatsa barewa in ta kai 100. Zakin sunna ne, karatu yayi, sunna yake karewa. Idan kai mai shari, Allah ba zai taɓa tozarta ba. Ni ba ni da wani shakka akan wannan. Wani gwamna kai za siyasa ko gwamna kai gwamna siyasa, ni ba ni da damuwa da wannan ya za siyasa. Ko gwamna da shugaban ƙasa sun jigo sun yaƙi gaskiya, wallahi gaskiya ce za ta kada su. Duk wanda ifasa sa siyasa baya ƙaunar Allah. Ni ba ni da matsala da wani ka sa siyasa dan Allah a isa. Malam Lawan, na faɗa a bidiyon da na yau kwana 3, na ce baya Kwankwasiya kuma ba zai ba. Mu ba muna yi ba, wanda ke biyan mai mana gori. Mu muna yin kwankwasiyar ai. Me ba mu yin kwankwasiyar? Ko ai gwangwa ne ba ma yayatawa, ko kuma duka dole dukan mu Allah suna yi mun Kwankwasiya. Shi bai fahimce ta ba, ba zai ba. Ko an yi barazanar rufe mu masallaci, an yi amfani da gwamnatin da ake ganin kamar yana da adawa da ita. Saboda haka ana ganin dama gwamna iya neman, in ma gwamna ba da inda, saboda Abba iya da kyakkyawan zuciya kamar da ake mai kyakkyawan zato. Amma a cikin makarban gwamnati akwai tantirai wanda suka ɗauki siyasa fiye da addini, ‘'yan nanaye, ‘'yan rawa, wanda su za su iya yin abin da gwamnan ma bai sani ba, su juya gaskiya ta zama ƙarya, gwamnan ma bai sani ba. Duk za su iya yiwuwa. Su ma ina musu maraba da wannan, mun karɓi wannan goron gayyatar. Allah ya tsinewa wanda ya fasa juya gaskiya. Ka yi siyasa ka san ranka, kowa yake ka yi siyasa ka san ranka, amma wallahi billahi gaskiya ce za ta yi nasara akan ƙarya. Wal aqibatu lil muttaqin. Gaskiya ce za ta yi nasara akan ƙarya, ta yi dama dama da ita. Mun ci gari mun gama. So nake a sa shi ga shi ga su irin yadda aka yi wa Jabbar. Ba wai ya kai su kai kukan su yau a saurare su gobe, a'a, a hada su ya tutsiye su ya shaƙe su. Ku gani, shi ba minti 10, ku ringa bai minti 5 din round in ya zagayo kansa, ku ringa bai minti 5, ba minti 10 ba. Ko ba zai ciko kurkura da littattafai ba, a'a, ko a daidaita ba zai ciko ba. Wannan ƙaryar banza da burgar banza, ka ciko littafi 500 na zo da wani raunin ƙarya. Masu neman wa Abdul Jabbar wanda za su yi mutuwar kasko, shi kaɗai zai mutu. Yan zubar gado, na ka da kai, amma ya ka riƙo ni ma guya ta taɓa ƙasa don mu zubar gado. Ƙarya kake, kai aka kai zubar gado, ba za a yi zubar gado ba, shi kaɗai zai mutu. Masu neman wa Abdul Jabbar abokin mutuwa, shi kaɗai zai mutu. Masu san a yi mutuwar kasko irin tun da dai kowa, ƙarya kuke, shi kaɗai zai mutu. Wani ta ce gaskiyar magana. Allah ya kai mu ranar, Allah ya kai mu ranar. Mu muna fatan ma a sa live, a sa siyasa, kar a sa siyasa. Wallahi ni ba ni da haufi, ba na shakka. Na dai yadda da gwamnan iya da kyakkyawar zuciya, wasu cikin mabiya sa iya yin abin da za su yi, ba na fatan kan su yi, amma wallahi billahi ina rantsewa gaskiya ce za ta yi nasara. Iya magana kenan, gaskiya ce za ta yi nasara.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Sadiya Haruna ta siya iPhone 17 bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu ne suke trending na wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Sadiya Haruna. Ta je ta gwangwaje kanta da sabuwar iPhone 17, inda dai take fitowa take taya kanta murna, inda take magana akan cewar wai maƙiya yaya ne, inda dai wasu mutanen 'yan comment section suke fara yanke hukunci da fa Teemah Makamashi take, domin kuwa dai Teemah Makamashi ba a santa da iPhone 16 ba, sannan kuma ba a santa da 17 ba, inda wasu mutanen dai har sun yanke cewar fa ita Sayyada Sadiya Haruna magana take yi dai akan Teemah Makamashi. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
M Sani and Brothers, na gode sosai da ka kawo min iPhone 17 Pro Max ina har gida. In kana neman kaya original, sai M Sani and Brothers, ba copy ba. Two sim mema babban GB in ka sani yar kawai.
256.
256, M Sani and Brothers, na gode. Daɗi na da M Sani and Brothers, a hankali muke abunmu. We are not rushing. Na ce muku we are not rushing daga wannan in za ku gane.
Sai kin zaɓa.
We are not rushing. Wato full package. Ga screen guard, komai irin, oh, ga wani ɗin shi na baya.
Komai ya zo.
Idan ka siya iPhone 17 Pro Max baka mishi wannan haɗin ba, ai baka yi komai ba.
Akwai kwafi fa.
Akwai shine ai wasu mutane sai da baki siya iPhone 17 Pro Max ba, ni cewa yake bi na da gudu ni da kuɗi na. Ai ni idan ba a gurin M Sani and Brothers ba, babu inda zan yi siyayya na. Saboda one thing about them, su ko ka siya waya a gurin su, idan sabo yayi, idan zaka yi canji, in ma baka da kuɗi, suna iya su karɓa naka. Yanzu for example, wannan 15 Pro Max ɗinan nan, idan na ce ban da kuɗi, to ina iya in bashi sai in ɗauka wannan in kara abu kaɗan.
Balantana ma kuma biyu za ki haɗa.
Balantane yanzu Dole yar kasuwa madan serious a business ɗinta. Ina kowa fatan alkhairi. Bari mu
To masu sauraron mu, anan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ga dai yadda Abu Salma ya yi magana akan muƙabalar da aka gudanar da Malam Lawan Triumph da kuma gwamnatin jihar Kano, inda dai har ta kai ta kawo fa shi ma dai Abu Salma ya fito yake godewa mai girma gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa namijin ƙoƙari da ya tsaya yayi aka gudanar da wannan muƙabala. Domin kuwa fa ana ta zargin cewar fa shi Malam Lawan Triumph ya fara taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma a tsarin addinin Musulunci duk wanda ya kuskura ya yi hakan, to za a ɗauki zazzafan hukunci a kansa. Sannan kun ga dai yadda Sayyida Sadiya Haruna ta gudanar da bikin buɗe sabuwar wayarta da ta yi, wato iPhone 17, inda dai ita ma dai ta bayyana farin cikinta, inda kuma dai da ta yi wani kalma, inda aka haka ne dai wasu 'yan comment section ɗin suke ganin kamar cewar da Teemah Makamashi take, domin kuwa Teemah Makamashi ce kawai dai ba a ganta da 16 ba, ballantana a ganta da 17. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.